Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa. Kashi na 15 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Washe gari da safe ko neman ta babu wanda yayi. Aliyu tun da ya fita sallah asuba bai dawo gidan ba. Mama na ɗaki cikin damuwa. Afnan ce ta sulale ta bar gidan gabaki ɗaya fuskar ta a santama saboda kuka. A haka ta isa gidansu Jawahir, ta samu tana bacci. Ta shiga tayinta. Jawahir, don Allah ki tashi ki bani shawara, kaina zai fashe. Da sauri Jawahir ta miƙe tana riƙe ta. Menene, dukan ki ya Haidar ɗin yayi? Girgiza kai ta yi. Dama duka ne da sauƙi wallahi ya Haidar. Ashe wai ba iyayenmu ɗaya ba. Riƙon shi su mama suka yi. Tsananin mamaki da ruɗu Jawahir ma ta shiga, sai dai sanin ba iya nan zance ya tsaya ba. Ta matso tana sake riƙe ta. Me ya faru to? Jawahir, bestie wai so na yake. Ta rushe da kuka. Wai duk su mama sun sani. Ke kina son shi ne Afnan? Ta tambaya idanuwanta gabaki ɗaya a waje. Ni ban taɓa son shi ba, soyayya nake mishi irin ta yaya da ƙanwa. Bana jin zan mishi soyayya aure. Ni Tahir nake so, amma su mama haushi na suke ji. Me yasa za ta ji haushin ki? Sun tambaye ki ne kin ce kina son shi ne? Girgiza kai tai tana kuka. Yaya na da matuƙar muhimmanci a rayuwata, yana da wani gurbi da babu mai iya cike shi. Sai dai ni ba soyayyar aure nake mishi ba. Wallahi ba zan iya auren shi ba, bana son shi, Tahir nake so. Kar su ce za su min dole. Ba za su yi ba. Idan har yana son ki ai zai so abin da kike so Afnan. Idan kuma yana son farin cikin ki zai bar ki da Tahir. Kwantar mata da hankali ce ta yi kuma ta tabbatar mata da ta tsaya akan ba ta son shi. Ta san ba za su yi mata dole ba. Kuma duk fushinsu na lokaci ƙanƙani ne, za su zo su sauka su manta komai. Idan ma suka ga tana neman taimako za su taimake ta. Sosai ta ji daɗin shawarwarin. Barin ma da ta kira Tahir da wayar Jawahir take ba shi labarin abin da ya faru. Ya tabbatar mata gobe da yamma zai tura kawun shi Safana wurin kawu Habu, kuma shi ma zai zo su yi magana don babu mai mata dole. Da wannan ta lallaɓa ta dawo gida. Tana cikin sanda don shigewa ɗaki ta tsinci maganar mama. Daga ina kike Afnan? A razana ta matsa baya. Gidan su Jawahir. Uban wa kika tambaya kika fita? Ta yi shiru. Afnan, ni ma kina so in mutu ko? Ta yi shiru tuna kalaman ta na jiya. Ga Aliyu ya sa mama kamar rushewa da kuka. Ta nufe ta ta rufe ta da duka. Wani aljini ne a jikinki, wani shaiɗanin ne yake juya miki ƙwaƙwalwa? Kin san girman haƙƙi? Afnan, kashe ni zaki nima ko? Shikenan, ki kashe ni ki huta. Taratsatsa kake ji ƙarar fashewar filet mai ɗauke da abinci ya sauka ƙasan tayar ɗin babu zato ba tsammani. Fuskar ta ya sharara mari cikin hantara da masifa kamar yadda ya saba yi mata. Ya soma zuba faɗa. Baƙar munafuka, wato kin ji ina magana da kawu Labaran akan aure na shine kike so ki kashe ni tunda kin gama morata ko? To wallahi a hirɗinki. Ke ma kin san na fi ƙarfinki a komai. Kawai ƙaddara ce ta haɗa mu har kika samu ake kiran ki matar Tahir. Banza kawai wacce bata da zuciya. Ke anya ba kare kika yarwa zuciyarki ya cinye ba? A yi mace bata san a gaya mata magana ranta ya ɓaci ba. To Allah ya kyauta ya raba mu da irin wannan zuciyar. Aure kuma sai na yi, sai dai ki faɗi ki mutu. Za ki ga mace ɗanya sharaf cikakkiya ba kamar ke ba da baki da maraba da kwalbar Maltina. Sai ki shirya mutuwa. Yana kaiwa nan ya juya ya fice fuhu. Ƙasa ta kai tana kuka sosai da sosai. Tana zaune ne kawai gidan Tahir, amma har ga Allah rayuwa da shi ya ishe ta. Gashi babu yanda ta iya, iyayenta gani suke ita ke cin alfarmar Tahir. Ba shi ne yake cin alfarmarta ba, kamar yadda shi ma yake ganin hakan. Auren su da gaske na haɗi ne kuma na zumunci, amma sai da suka nuna suna shi da sha'awa akan juna aka haɗa su. Ba wai dole ba ne. Babanta da maman shi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Tahir farko ya nuna mata shi mai son rayuwa ne, yana son morewa da matar shi sosai.
Sannan kuma baya daga cikin mazan da suke son haihuwa da wuri. Aƙalla su mori juna tukunna. Kwatsam sai ga ciki. Babu maganin da bai tura mata ba akan cikin ya ɓare. Shi bai shirya wata haihuwa yanzu ba. Cikin ya ƙi fita. A ƙarshe magungunan suka yi matuƙar illata yaron ta yanda ya fito babu lafiya. Sam kuma a kullum laifinta Tahir yake gani. Ya dake ta ya zage ta duk ba wani abu ba ne a wurin shi. Fulani ne mata amma sai ta sake samun wani cikin. Gashi suna fama da jinyar babban. Ko ta ce tana fama don shi ba bayan biyan kuɗin da yake ko kallon yaron baya yi, baya son ƙazanta. Ga yaron yana zubar da yawu. Har sakinta sai da yayi akan ciki na biyun nan. Dan ta ƙi shan magani ya dake ta cikin ya ƙi barewa. Dole suka haife shi. Daga nan har waje ya fita da ita akan yi mata wannan fulanin da yake sanya mata rashin lafiya sosai. Ya sa ta ƙiba irin mai munin nan. Gashi dama bata da tsawo sai ta zama kamar kwalbar Maltina. Ta bakin shi idan ya tashi zaginta. Dan kamar Maltinar take. Ta kai ƙara amma ita ya mayar a ciki. Sai abu ya dawo laifinta, maimakon a bata haƙuri sai ita ce ta dawo tana bashi haƙuri. Hawayenta ta share ta miƙe ta fara tattare filet ɗin da ya fashe da abincin da ta yi kuskuren gishiri ya ɗan zarce. Sam auren shi bai dame ta ba. Ai bulalar da aka daki uwar gida da shi ita ake amfani wurin dukan amarya. Ita a wurinta ma tunani take ƙila auren ya rage mata wasu wahalhalun tunda ba kullum ne za ta na ganin shi ba. Kawu Abu ne da isowar shi kenan ya ƙwace ta da ƙyar hannun mama, daga ita har maman kuka suke. Duka baya maganin taurin kai sai dai ya ƙara kangararwa. Ki yi haƙuri, abu komai a sannu maman Aliyu don Allah. Harara kawai take zabga a Afnan ta rakuɓe a gefe. Sannu da zuwa ta ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mishi a ƴar inuwarsu. Ta janyo kujera ta zauna tana ba shi labarin abin da ta iske jiya. Ga shi Aliyu tun da ya fita bata gan shi ba. Ita tsoronta kar ya shiga wani hali. Ta nuna mishi ko dole ne su yi wa Afnan, in ya so daga baya ta nutsu ta dawo hayyacinta. A'a maman Aliyu, ba za a yi haka ba. Kafin Yaya Bashir ya bar wannan duniya sai da ya bar min wasiya kamar yadda ya alƙawarin. Dukansu 'ya'yan shi ne da ba zai iya tauye ɗaya ya bar ɗaya ba. Ya kuma sa na yi mishi alƙawarin ba zan taɓa yi wa ɗaya dole akan ɗaya ba. Na yi mishi alƙawarin ba zan musu dole ba. Sai duk sun amince kan a ɗaura musu aure. Kin ga kenan wannan magana bai taso ba. Kamar yadda ya faɗa miki jiya, mu sake ba su lokaci, idan har ta nace lalle lalle sai shi wancan ɗin take so, a bata zaɓin ta. Kawu, ba za ka gane ba ne, bana tsoron Aliyu da bana tsoron halin da Aliyu zai shiga kamar yadda nake mata tsoron wanda za ta shiga. Wallahi ina yi mata tsoron haƙƙin Aliyu. Ina mata baƙin cikin asarar soyayya ta gaskiya. Ta ƙara shi hawaye na gangaro mata ta sa hannu ta share. Wani lokacin karatun duniya ya fi zama akan bawa fiye da jawabi da jawabin baki. Duk da akwai yarinta a lamarinta sai dai kuma son zuciya da butulci ya fi yawa. Duk babu matsala, kowa ya ɗebo da zafi ya yi bakin shi. Tana jin su daga ɗaki kuma hakan bai sa ta ji a ranta za ta iya ƙin Tahir ta auri Aliyu ba. Kamar yadda Jawahir ta ce, wa zai ƙi daɗi ya bi wuya? Ai da ta yi kuka a gaban murhun ice gwara ta yi a gaban gas. Aliyu, me kake tunani haka da lokaci ɗaya jininka ya hau, ga tarin damuwa duk a tattare da kai? Likitan da yake duba fayil ɗin shi ya faɗa. Murmushi ya ɗan yi kawai wanda iyakarsa fatar baki, bai ce komai ba. Za ka iya tafiya idan aka cire maka wannan ruwa, amma gaskiya kana buƙatar hutu sosai na ƙwaƙwalwa da kuma na jiki. Ka kula. Na gode, shine abin da Aliyu ya faɗa. Tsabar ciwon kai jiya ko rintsawa bai ba, da ƙyar ya iya yin sallah asuba, hakan ya sa ya nufi asibiti. Yana gama buɗe folda za a kai shi layin ganin likita ya yanke jiki ya faɗi. Dole aka yi emergency da shi aka fara ba shi taimakon gaggawa. Bai farka ba sai yanzu misalin ƙarfe 4 na yamma. Drip leda uku ne ya ƙare a jikin shi duk bai sani ba. Bai kira kowa ba bayan jikin nashi ya ɗan yi sauƙi.
Bayan kuma ruwan jikin shi ya ƙare, ya biya bil ɗin ya fice daga asibitin. Jikin shi duk babu ƙarfi. Sallolin da ake bin shi ya tsaya ya kan ya nufo gida, duk da bakin shi babu testing. Sai dai ya san yana buƙatar abinci. Gashi baya iya cin abincin waje, sai in ya zamar mishi dole. Ba yanda ya iya, sam bai san wainar da ake tona a gidan ba. Ya dai samu kawu da wani mutumi kuma ya ga motar Tahir. Sai dai bai ce musu komai ba, ya wuce cikin falon mama. Ganin shi ya sa ta miƙe. Aliyu, tun safe ina ka shiga haka, baka jin daɗi ne? Kai ya girgiza. Lafiya ƙalau mama, ina wurin Jabir ne. Ya faɗa a hankali, sam baya son ɗaga mata hankali. Yanzu ma ya tabbatar aka duba jininta ba zai rasa hawa ba. Akwai abinci? Ya tambaya don kau da kallon da take mishi, kamar bata yarda da maganganun shi ba. Eh, bari na kawo maka. Tana kaiwa nan ta fice ta kawo mishi abincin, jalof ne na shinkafa da wake da manja. Ya ɗan ci kaɗan kan ya ɗan kwanta a wurin, don har lokacin jiri yake ji kaɗan kaɗan. Daga waje bayan kawu sun gama magana da kawun Tahir, ya shigo falon ya zauna. Ashe can Safana ya fara zuwa, aka ce mishi na zo nan, shine suka biyo ni. Kawai mama ta ce. Kawu ya dube ta. Mu yi wa yarinyar nan fatan alkhairi don Allah maman Aliyu. Duk wanda ta zaɓa cikinsu Allah ya sa shi ne alkhairinta. Na ba shi nan da sati 2, na kuma amince. Dukkansu daga Aliyu har Tahir ɗin su ‘ya'ya ne a wurina, kuma duk so ne ya kawo su wurinta. Duk wanda ta zaɓa sai a aura mata. Aliyu na sauraro, sai dai bai ce komai ba har kawu ya gama magana. Nan ya ce zai koma, Aliyu ya miƙe ya raka shi. A hanya ya dubi Aliyu. Aliyu, ina fata za ka jure a wannan lamarin, ka zama namiji kamar yadda kake. Kuma kar ka manta da addu'a. Kai ta addu'a, babu wanda ya isa ya tsallake hukuncin Allah. Duk kuma abin da kaga ya faru haka Allah ya tsaro mana shi tun fil azal. Kai Aliyu ya gyaɗa mishi, ya tare mishi mashin, ya shiga ya zaro 2,000 ya bashi. Hannun shi cikin aljihu ya shigo gidan, yana tafiya a hankali irin na masu ciwo. Sai dai in baka sani ba zaka zaci kawai tsabar ɗaukan kai ne. Wani ne kamar yadda ake faɗin yana da girman kai da ɗaukan kanshi. Yana shirin shiga ɗaki, ita kuma za ta fita ya kira sunanta. Afnan. Na'am, ta amsa cikin sanyi, ta ɗago tana kallon shi kamar yadda yake kallon ta. Ina za ki je? Mama ce ta aike ni in karɓo mata gawayi. Idan kin dawo ki zo, ina son ganin ki. Ta gyaɗa kai ta wuce, ya bi ta da kallo. Har ran shi bai ji ko kusa ko alama soyayyarta ta ragu ba daga dukkan abubuwan da suke faruwa. Sai ma tsananin tausayinta da tsoron kar ta jefa kanta inda za ta cutu. Ko bai aure ta ba, ba zai taɓa yi mata fatan cutuwa ba kamar yadda ya faɗa. Ta riga ta zama jinin da yake yawo a jikin shi. A hankali ta yi sallama, sai da ya amsa daga ciki kan ta shiga ta samu wuri ta zauna. Zaune ya miƙe daga kwancen da yake tsira mata idanuwa. Har yau mamakin irin canjawar da Afnan ta yake. Ita kuwa hannun shi ta tsira a idanuwa akan wani tabo mai faɗi da ke daga bayan hannun take kallo. Ya kai hannun shi wurin ya ɗan shafa. Kin tuna? Ta ɗan yi murmushi kaɗan. Karen gidan Maman Bright. Ban taɓa sanin dabba na yi wa mutum farin sani ba sai akan wannan shegen karen. In ta tsokanar shi ashe dakona yake. Ba na manta an aike ni markaɗe ya ritsa ni, tuni roban mama da ƙullun ƙosai ya yi wurin shi. Ni ma na nawa wurin, ba don ka zo ba. Da ni fa zai ciza ya kuma yaƙusha. Da ni ce da wannan tabon. Lumshe idanuwa ɗan yana murmushi, shi ma abubuwa da yawa irin haka na dawo mishi. Duk da ba ta da ƙiriniya ko tsokana. Sai dai duk wani abu da zai same ta kamar an ajiye shi ne don ba ta kariya. Hakan ya sa yanzu yake jin cewa tana buƙatar shi. Tana buƙatar kariyar shi daga bala'in da take shirin jefa kanta. Afnan, ashe na jima da tashi daga bestinki. Da sauri ta girgiza kai. To me yasa shigowar tashin rayuwarki ya zama sirri a gare ni har ya miki illa ba tare da na farga ba? Ta ɗan kalle shi ta sauke idanuwa. Saboda yana tsoron zaka hana ni kula shi. Kuma wallahi mutumin kirki ne, ka duba taimakon da ya yi mana a asibiti ba tare da ya san mu ba.
Ya faɗa kawai. Afnan, yanzu ni ne ba kya so ko? A'a wallahi, ina son ka matsayin ɗan uwana da bani da kamar shi. Sai dai ina jin Tahir tamkar rayuwata. Yaya, ba ka so in je inda zan huta ne ko? Ba ka so in je inda zan dawo ina taimakon ku. Kai ma ka samu ka huta da wahala. Labban shi ya ɗan haɗe kaɗan yana tuna yanda ƙarfi da yaji duk soyayyar shi da karatu ya haƙura saboda Afnan ta yi karatu. Amma a yanzu bai ga bambancinta da wanda bai taɓa zaman aji ba. Har tsoro yake yi, anya ba asiri Tahir ɗin nan yi mata ba. Wata zuciya ta ce mishi sam, kawai tana hangen abun duniya ne. Idanuwanta na kan dukiyar da Tahir yake da shi. Tunaninta na bata in dai ta bar gidan ta fita daga ƙangin talauci. Alhalin yana tabbatar ba su daga cikin waɗanda za a kira da talakan ƙauye. Tunda yana da zuciya, suna ci, suna sha, suna tufafi, kuma su kula da lafiyarsu. Sannan kuma ta yi karatu a makarantar gwamnati daidai gwargwado. Amma ji wata irin magana da take yanzu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci.